Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
Fadar shugaban ƙasa ta ce nan ba da jimawa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai tankaɗe da reraya domin yin wajen da ministocin da suka kasa yin katabuza gwamnatinsa. Gwamnatin tarayya ta buƙaci Majalisar Ɗinkin Duniya ta taimaka ta sa baki a yafe wa ƙasar nan basussuka da ta ciwo daga wajen Turawa masu jajayen kunnuwa da basussukan yanzu haka dai suka rugurguza tattalin arzikin ƙasan.
Majalisar Ɗinkin Duniya ba ta da hurumin wannan.
Media consultant na gwamnan jihar Kaduna Elda Yayaji Sambo ya ce ya fi ƙarfin a turo wasu sojan baka mai da masa martani bisa takulkulin siyasa da yawa sanata Kwamarar Shehu Sani.
Tun da aka bani wannan mukami muke tsabtace siyasar midiya a gidan mai girma gamna, domin a dalilin Shehu Sani mun rasa sanatoci uku.
Da buƙatar ƙashin kai ne, sai mu zo gab da zaɓe ko kuma da an kafa gwamnati mu tuntsuro mu dawo.
Duk mutumin da ka sani a duniya, wasu suna zama aminan juna, fitina ce za ta haɗa ko kuma ƙiyayya ta siyasa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Baban gida Aliyu Abdullahi ne yake muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Shirin ya kama lamarin siyasa da ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu bisa al'ada ta demokaradiyya. Kamar sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. Fadar shugaban ƙasa ta ce nan ba da jimawa ba shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai yi tankaɗe da kuma rairaye na ministoci domin zubar da waɗanda suka kasa taɓuka abin kirki akan madafun iko. Shugaban ƙasan har ila yau ya umarci dukkanin ministoci da su tabbatar sun baje wa manema labarai ayyuka da su gudanar don gudun yin kitso da kwarkwata. Kamin daga bisani ya tantance bayanan ayyukan da suka yi, inda daga bisani kowane minista zai karɓi nashi sakamako, walau na ci gaba da zama kan madafun iko ko kuma akasin haka. Ita kuwa Majalisar Dattawan Najeriya masu jajayen kujeru da farin gashi amincewa ta da naɗin mai shari'a Kudirat Kekere-Ekun a matsayin babban jojin Najeriya. Wannan ci gaban na zuwa ne dai a daidai lokacin da gwamnatin tarayya ta zube a ƙasa Majalisar Ɗinkin Duniya tana neman a yafe mata wasu daga cikin basussuka da suka yi ƙasar nan katutu da gwamnatin ta antayo daga wajen Turawa masu jajayen kunnuwa. Mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima shi wannan roƙo a yayin jawabinsa wajen taron Majalisar Ɗinkin Duniya da yake gudana yanzu haka dai a ƙasar Amurka. Dr. Ibrahim Kawul Mikael, masanin harkokin tattalin arziki kana malami a jami'ar ilimi na gwamnatin tarayya da ke Zaria, ya mana fashin baki akan wannan kalamai na mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima.
Ya yi ƙasa a gwiwa, ba don komai ba saboda me? Wasu basussukan ba su ba ne suka ci, gwamnatocin da suka gabata ne suka ci, su ma kuma da suka zo a ɗan takadirin ƙaramin lokacin su sun ci. Amma matsalar shine idan an ci bashin, me ake da bashin? Ko ba haka ba? Ai ba wai ka ci bashi ba ne, ne kai wa ƙasanka na inganta rayuwar 'yan ƙasan da kuma inganta abin da ake ce masa infrastructure, abin da ya shafi ainihin gine-gine na yadda zai jawo ainihin al'umma ɗin ta haɓaka, abin da tattalin arziki ya haɓaka kuma al'umman ta ci gaba. Ai kaga ba su yi wannan ba. To idan har yanzu yana roƙon ainihin a wato yafe musu bashi, ba wai shine farau ba ko ba shine ainihin ƙarau ba. Da can an ta neman ainihin a yafe bashin 1980s, shine abin da ake ce masa ainihin abin da debt cancellation and rescheduling da turanci, ma'ana ai canceling din bashi da aka baku a yafe muku, kuma ainihin a sake sabon lale na yaya za a yi ta ɓangaren ainihin haɓaka tattalin arzikin ƙasa. To idan an yi wannan ɗin ba matsala ba ne dan an yafe muku bashi, shi ya nuna kan cewa an yi ɗan ba za a sake karɓan bashin ba ko kuwa?
To amma a dakta, yanzu misali kana gani ita Majalisar Ɗinkin Duniya tana da hurumin ta ce to an yafe wa ƙasashe masu tasowa, musamman irin Najeriya da yankin Afirka baki ɗaya, wannan basussuka da suka an daga wajen Turawan Yamma?
Majalisar Ɗinkin Duniya ba ta da hurumin wannan, ba don komai bashin ai an karɓa ne daga ainihin wasu sassa. Domin ne domin an karɓi wasu bashin daga IMF, ba wai yana ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya ba ne kai tsaye. Sannan wasu kuma an karɓa daga IBRD, International Bank for Reconstruction and Development.
Wanda shi ma ba kai tsaye yana tare da Majalisar Ɗinkin Duniya ba ne. Wasu kuma basussukan an je ne, an je ƙasashen Turawan Yamma, an je an karɓa tsakanin ƙasa Nigeria da wata ƙasa, sai a je a amso bashin domin a ce za a yi shi domin gina ƙasa. Kuma da ƙarshe za a tadda an kawar da bashin ne, an ɗauki bashin ne an shigar da shi gun da bai dace ba, an cinye kuɗin ko ba aikin ba. Amma Majalisar Ɗinkin Duniyan hayas abin da za ta iya yi, ta ba da shawara ga abin da ya kamata a yi.
Dr. Ibrahim Kawule Mikael kenan, masana harkokin tattalin arziki a Najeriya. Daga batun Majalisar Ɗinkin Duniya mu ɗunguma zuwa sakatariyar jami'ar APC da muka je shugaban jami'ar APC jihar Kaduna, Iya Komando Emmanuel Jakada mai murabus, na bayyana farin cikin sa bisa sauya sheka da Sanata Kwamar Shehu Sani da kuma tawagarsa suka yi daga jami'ar PDP zuwa APC.
Ina farin ciki da ganin waɗannan da dama muna tare a party suka tashi, amma da nufin Allah suka gan cewa party din tana neman su, sai sa suka decide suka zo. Muna so in gode masu a tunani da suka yi da suka decide su dawo party din. Ni dai ina gaya musu party wannan na mutane ne, ni kuma as chairman na party na a Kaduna State mutane na nema.
Bayan shugaban jami'ar APC ya yi jawabi, su ma magoya bayan Sanata Kwamar Shehu Sani sun bayyana dalilin da yasa suka sauya sheka daga jami'ar PDP zuwa APC.
Sunana Abubakar Sadiq Dan Kanjiba, ɗaya daga cikin masoyan Kwamar Shehu Sani. Dawowan Kwamar Shehu Sani jam'iyyar APC abu ne mai kyau kuma abun alkhairi ne, especially ga al'ummar Kaduna ta Tsakiya da kuma Najeriya ga baki ɗaya, domin Kwamar Shehu Sani ya kai wani mataki wanda magana ɗaya in yayi duniya ko ina za ta je. Kuma duba da irin halin da ake ciki, kowa ya san cewa ƙasar tana cikin wani hali na economy ɗin ƙasar ya riga zama wani iri wanda tsadar rayuwa. To insha Allah muna sa rai dawowan Kwamar Shehu Sani, idan har yi magana gwamnati za ta ji. Idan waje ana ganin cewa akwai matsala, yana da kyau irin su Kwamar su shigo don kawo gyara a cikin wannan jam'iyya.
Suna na Hajiya Talatu, 'yar Najeriya, jaruman matan Hausawan duniya. Wallahi ina farin ciki, na mafi kowa farin ciki, domin mu 'yan gidan Shehu Sani ne. Shehu Sani mai gidanmu ne, duk wanda ya san mu da Shehu Sani ya san mu. Daman Shehu jam'iyyar APC gidan shi ne, shi yasa saboda haka muna murna, muna farin ciki sosai da dawowar mai girma sanata cikin jam'iyyar nan.
Sunana Sani Sa'adu Sufi Uban Fansirna, kwamandan askarawan Kwamar Shehu Sani. Dalilin dawowar mu APC dalilai ne masu dama. Wannan gwamnatin yau ta shekara ɗaya ba a ƙwace filin wani ba, ba a rusa gidan wani ba, ba a kori wani daga aiki ba. Kar ka manta APC nan gidanmu ne, kuma mu muka gina ta da hannunmu. Na biyu kuma an kira mu an ce mu zo mu haɗa hannu mu gyara a inda ake ganin an yi kurakurai. Shi mai girma gwamnan kanshi Malam Uba Sani ya fito ya koka akan matsanancin bashi da aka bar mai da halin da aka jefa jihar, kuma ya fito ya ce zai mai da hankali gurin ayyuka na raya al'umma, musamman talaka, kama daga 'yan kasuwa da mutanen karkara. Kuma muka ga ya ɗora ɗan ba a kai. Hausawa na cewa da sabon gini an mayaɓe. Tun daga bikin demokuraɗiyya da ya gayyace shi, ya tashi ya miƙe a gaban dubun dubatan jama'a ya faɗa mai gaskiya, ya ce talakawa na cikin wani yanayi, a gabatar da gwamnati na adalci da yadda talaka zai samu sa'ida. Kaga wannan nuni da ya ma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wannan isa mai sha'awar gani, ya dinga zauricin mai gida ya ga cewa ya dawo a haɗa hannu a gyara, saboda da yawa daga cikin makusantan shi kamar ba su isan mai da saƙon talakawa da halin da al'umma suke ciki. Da buƙatar ƙashin kai ne sai mu zo gab da zaɓe ko kuma da an kafa gwamnati mu tuntsuro mu dawo. Duk wani abu da aka ce an fitar domin talaka, kaga in yana ciki zai sa ido, kuma sannan ba wanda zai mai shamaki da shugaban ƙasa ya tafi gaya mai gaskiya.
Sani Sadi Sufi kenan, kwamandan askarawan Sanata Kwamar Shehu Sani. Sai dai media consultant na gwamnatin jihar Kaduna Illa Yaji Sambo ya ce ba tuntuɓi ofishinsa ba lokacin da Sanata Kwamar Shehu Sani da kuma tawagarsa suka tafka dan siyasa daga jam'iyyar PDP zuwa APC. A da haka cewar Elda Yaji Sambo, baya ra'ayin Sanata Kwamar Shehu Sani ya sake zorcin kujerar da ya dare dare a kai a baya, domin akwai masu muradin waccar kujera da suka sha gabansa. Elda Yaji Sambo dai ya Fara kalamansa ne da martani akan kalaman da Jamilu Roja ya shirinmu da ya gabata.
Na yi tunanin za a turo ɗan jihar Kaduna ne wanda yake da asali irina, ba bakon haure ba. Na farko Jamilu Roja, in dai wanda na sani ne, na san ɗan Zamfara ne, sai da rake ya kawo shi na jihar Kaduna ya zama ɗan siyasa. Shi ya san na fi shi sanin Shehu Sani, don in ka duba shekaru na, ka duba shekarun Roja, ka san yaro ne a kaina. Ba yana da gasa bane, ya je ya tambayi ɗan shekara 60 zuwa 70, zai gaya maka Shehu Sani ba haifaffen Tudun Wada bane, amma an zo da shi Tudun Wada. So saboda haka mun yadda da tsarin mulkin Najeriya ya ce in ka zo ka shekara ɗaya a wuri ma ka zama ɗan wuri, zaka iya participating a duk irin abin da ɗan wurin ya nema. Gyaran da nake son masa kenan. Kaga a kalamansa ya ma ci mutuncin mai girma gwamna, yana cewa ana helin ɗin Shehu, ga mai ceto, ga mai ceto, watan ma'ana gwamna yana cutar da mutane, ga Shehu Sani ya shigo cikin jam'iyyar APC shine zai ceci al'ummar jihar Kaduna. To wai irin wa'innan tarkace wai su ne suke kare mai girma gwamna.
Wasu za su iya cewa ko dai kama maganan shi Jamilu Roja mummunan fahimta ne.
Ni fa Bahaushe ne kuma ɗan jihar Kaduna, kakanni 40 uwa da uba ɗan jihar Kaduna ne. Kuma wannan abin da na faɗa ai duk mai hankali ya san abin da yake nufi kenan. To irin abin da nake ƙoƙari kenan tun da aka bani wannan mukami, muke tsaftace siyasar midiya a gidan mai girma gwamna, masoyansa, yan uwansa da kannansa.
Shi wanda kake kalubalanta Shehu Sani bai ce ya shigo jam'iyyar APC ya zo ya takara ba, ku ne kuke wannan hasashen.
Ko ba mu yi ba, shi baka ji abin da ya faɗa ba. A ciki ma akwai waɗanda suke magana ai shi ba takara ya zo ba, ya zo neman minista ne. To in yana PDP, Tinubu ya bashi minista ba zai bashi ba? Ba a ba Wike minista ba, yana PDP ya dawo APC ne? Ai duk ɗan jam'iyyar APC na gaskiya iri na dole ya ji zafin Shehu Sani, domin a dalilin Shehu Sani mun rasa sanatoci uku, yau yan PDP ne ke yi. A dalilin Shehu Sani mun rasa memba na reps guda 10. Kuma shi da yake cewa ni ba kowa ba, ya je yanki na ya tambayi wane ne Yahaya Jisambo. Ai mai girma gwamna ya san muhimmancin Jisambo, domin ni kaɗai gayya in ne girgiza kada maza nake yi a siyasa. Ina son in tabbatar maka baban gida, ni ne mutum na farko wanda na shiga kafofin watsa labarai na ce ko Janar Muhammadu Buhari ya goyo Shehu Sani ya kawo shi ya ce mu bashi sanata, ga gwamna Malam Uba Sani yana raye, na ce wallahi tallahi ba za mu yi ba, kuma za mu gaya ma Janar Muhammadu Buhari nawa ka bamu. A dalilin wannan magana har sai da shugaba Buhari ya sami gwamna na wannan lokacin ya ce yana turo yara suna rashin kunya, kun ba rashin kunya ba ne. Uba Sani shi ya taimaki al'umma tun ma bai zama political advisor ba. To kuma sai da lokacin zaɓe ya yi, muna sa ran ga namu zai tsaya takarar sanata, sai a zo a ce wai Shehu Sani za a ba. To akwai wasu a layi wanda suka taimaki mai girma gwamna ya zama abin da ya zama a yanzu. Sai kawai rana tsaka sai Shehu Sani ya ce ya dawo jam'iyyar APC. To me zai gaya mana? Duk abin da zai kare mutuncin mai girma gwamna da gwamnatin shi dole ne in shiga ciki. Na ɗauka za a ɗauko mai aƙida ba irin su Roja ba. Ka kalle shi, kalle ka san cewa ni ɗan dangi ne. Kuma ya zo inda nake tambaya, ni ba sai na zo na ce na yi kaza na yi kaza ba. 'Ya'yan abokanai da 'yan uwa da mutanen jihar Kaduna wanda na taimake su suka shiga aikin likita.
Ya ce akwai maganar da fa ba sa so masu yi fa kafafen yaɗa labarai.
In ya rage min wani abu da ya sani, Allah ya isa, duk abin da ya sani a kaina ya fito. Ni kuma yanzu na fara buɗe file.
Illa Yahaya Samba kenan, media consultant na gwamnatin jihar Kaduna. She ko shugaban Arewa Media Alhaji Abdulmajid Dan Bilki Kwamanda cewa yake lokaci kawai suke jira su tare jihar Kaduna domin faɗakar da al'ummar jihar ayyukan raya karkara da Sani a lungu da sako. A daka cewar Kwamanda, dukkanin masu adawa da gwamnatin Sanata Uba Sani za su sha mamaki matuƙa zaɓen kai da halinka da ke tafe.
Mutanen Kaduna, ina so in muku albishir, irin alherin da gwamnan Kaduna ya muku tanadi, to sai kun zo kun ce kwamanda abin da ka gaya mana gaskiya ne, saboda abin da yasa ina cike da alheri, shi yasa a kullum watan an ce sabon maza faɗa. Duk mutumin da ka sani a duniya wasu suna zama aminan juna, amma da farko ba shine zai haɗa kuwa, fitina ce za ta haɗa ko kuma ƙiyayya ta siyasa, daga ƙarshe kuma sai ya komo ya zama masoyi. Ni na zama masoyin Uba Sani, Uba Sani ya zama masoyi na. Dalilin 2027 za mu sake maimaitawa, zan je Kaduna in tare, ba dan wani abu ba sai mun ga Uba Sani ya sake maimaita, ba dan Aminu Zaria ba, ba yanda zai Allah ya mallaka wa Uba Sani komanda. Amma tun da Uba Sani kana da komanda a hannunka, ka je kai bacci, wallahi tafi ya je ya bacci kawai, da ya tashi daga bacci ita fa al'amuran ofis na gwamnati, mu kuma iban mu da siyasar.
Lungu da sako ne fa da jihar Kaduna ba ga
Ana Na fi ka saninta.
Ga bambance-bambance na ƙabilu da sauransu.
Na fi ka saninta. Au To duk ya rungume su gaba ɗaya, ya ce uwar mu ɗaya uban mu ɗaya a siyasa, dukkan su 'yan Kaduna ne. Ai Kaduna ka zo na zo ne. Shi yasa wani ma ya ce zai maka gorin kai ba ɗan Kaduna ba ne, akwai sakarci. Ai Kaduna ta mutane ce da aka gina akan al'umma. Shi kuma an horar da shi Uba Sani akan al'umma, an tarbiyyantar da shi akan al'umma. Shi yasa gwamnan al'umma ne. Duk mutumin da yake jihar Kaduna, ina so in gaya maka, Uba Sani shine gwamnansa. Ina ƙarƙashin mulkin Uba Sani, mutumin kirki, bawan Allah, mai mutunci, mai kima. Haka kawai shedanu suka zo suka yi amfani da sunansa, daga ƙarshe Allah ya wanke shi tas. Tunda Allah ya wanke shi, ni ma sai na zo na sake sa sabulu mai kanshi da turare mai kanshi. Bayan na wanke shi, na zo na fesa masa turaren, na ce ba laifinka bane, amma Allah ya tona asiri. Don haka Uba Sani sai Allah ya wanke shi. Yanzu kuma ina tare da Uba Sani. 2027 kamfen a Kaduna zan tare. Kafin ma 2027, ina tabbata muka insha Allah 2020 kenan da biyar, insha Allah zan tare a ni duk wanda yake son talakawa ina son sa. Uba Sani da baya son talakawa ba zan so shi ba, amma mutumin kirki ne. Kana gani da aka je canan nan, ya ta ƙoƙari, ina gana da kamfanoni da za a kawo wa Kaduna ci gaba. Kuma na yadda dan kishin Kaduna ne, mutanen Kaduna za su zaɓe shi 2027, da ni da shi kuma takalmin kaza saboda Aminu. Aminu, ina bala'in son Uba Sani, Uba Sani kuma ina son gaskiya. Yanzu nan da muke gaya masa gaskiya da yawa, ya je Kaduna ina ta fitar da wasu ayyuka da zai wa talakawa. Ya talakan Kaduna zai ji daɗi, ya talakan Kaduna zai samu haɗin kansa, ya talakan Kaduna zai yadda cewa gwamnan na talakawa ne ba na masu arziki ba ne. Uba Sani duk ɗabi'arsa kenan, kuma alhamdulillah mun samu nasara shi.
Alhaji Abdulmajid Dan Bilki Kwamanda kenan, guda daga cikin sojojin bakan gwamnatin jihar Kaduna. Malega gundumar Rigasa da muka hango dan takarar kujerar kansilan yankin a inuwar jami'ar APC, Honorable Awal Ahmad Obid, na rabon magunguna kyauta ga al'ummar yankin. Duk dai da nufin ganin talaka ya samu sauƙin rayuwa a wannan zamani da muke fama da tsadar rayuwa.
Mun tara a mata da yara da iyayenmu akan su zo mu duba matsalolinsu na rashin lafiya. Makasudan abin da ya sa muka ce bari mu wannan abin a wannan mara, ana cikin wani hali sosai. Al'umma suna buƙatan magani, suna buƙatan abinci. So in babu lafiya ba za a iya zuwa a nemi abincin da za a ci ba. Muka ga ya dace mu kawo wannan tsarin tare da haɗakar wata ƙungiya tamu mai albarka ta ba da magani. Muka je muka zauna, muka ce a zo a taimaki al'ummarmu domin su samu lafiyan da za su fita su je su samo abincin da ma za su ci.
To za a ce wannan abu ne yanzu takara ce ta sa ka bullo da shi ko me yasa?
A duba marasa lafiya da ba da magunguna kyauta a gundumar Rigasa ba yau muka fara yi ba, kuma ba wai dan takara ba. Shekara 4 baya ma mun yi, shekara 3 baya mun yi, shekara 2 baya. Kuma wannan abin da kake gani ba abu ba wai lallai sai ba gwamnati za a daura mu nauyi ba. Kullum a ce gwamnati sai gwamnati tana iya bakin kokarinta, ko 'yan kasuwa ma za su iya zuwa, ko manyan mutane, ko masu riƙe da mukaman siyasa za su iya zuwa domin su sa hannu su ma su irin wannan abubuwan, domin mu ga jama'a mu sun samu sauƙi, sun samu lafiya da za su yi mu'amalar su na yau da kullum.
To kamar mutum nawa ne kake sa ran za su amfana da wannan tallafi da kake, kuma ina da ina ne za su amfana?
Dama mun faɗa maka babu abu a nan gurin, za mu yi aiki da ƙungiyoyi domin taimakon al'umma. Yanzu haka mun ware unguwa guda uku ne. Akwai cikin Rigasan, shine muka ɗau sample da Makarfi Road. Yanzu akwai mutane muna duba su, target ɗin mutum 1000 ne zuwa 1500 a gurin. Sa'annan akwai unguwar Nariya a can Iraro da gangaren nan gurin, nan ma muna da target ɗin mutum 500 at least. Sa'annan akwai unguwar Danmani, nan ma muna da target ɗin mutum 500 at least. Unguwannin Rigasan da mun kasa su kashi kusan tara ne. Yanzu mun ce bari mu fara da unguwanni uku kafin Allah ya kawo yadda za a yi mai maragowa unguwannin.
Honorable Awal Ahmad Obid kenan, dan takarar kujerar kansila inuwar jami'ar APC. Su ma wasu daga cikin waɗanda suka amfana da wannan tallafi sun miƙa godiyarsu kamar haka.
Sunana Laurata Abdullahi Sandamu, woman leader, sarkin yaƙin gidan dattijo. Ba na biyun shi, ni a farin ciki na ba na biyun shi. Mu da mun rigasa ce a gaban mu. Me ya ci gaban rigasa? Alhamdulillah, mata sun zo sun cika kuma suna ta ansan magani. Alhamdulillah, gode Allah, Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Mu dai yan rigasa ga Awwal, ga Honorable Awwal Obi, maji daɗin talaka.
Tallafi ne mu samu sauƙi a kawo yara, kuma mun gode. Magunguna ne aka ansa saboda taimakon al'umma. Awal Obi, gaskiya muna godiya.
Kaɗan daga cikin al'ummar yankin Rigasa kenan ke yabawa da tallafin magunguna ɗan takarar kujerar kansila inuwar jami'ar APC na gundumar Rigasa, Honorable Awal Ahmad Obid yayi, da suke fatan Allah ya kai su lokacin gudanar da wannan zaɓe domin su mai da biki. She ko kuma Nasiru Ibrahim da ke matsayin sakatare janar na ƙungiyar Uba Sani Media Forum ƙarƙashin jagorancin Injiniya Sani Dan Borno Kira ga gwamnatin jihar Kaduna ƙarshen jagorancin gwamna Malam Uba Sani da ta taimaka ta lega wa Injiniya Sani Ɗan Borno mukamin mai magana da yawun gwamnan jihar Kaduna da Honorable Muhammad Shehu Balashe Odabo da waccar kujera a sanadiyar taka takarar kujerar shugaban karamar hukumar Soba da yake. Wadda Nasir Ibrahim din ya ce babu mutumin da ya dace da waccar kujera face Injiniya Sani Ɗan Borno domin aje ƙwarya gurbinta.
Na zo in yaba ma abubuwan da shi mai girma gwamnan jihar Kaduna yake yi, musamman idan ka kalli yadda ya raba taki kyauta da kuma raban kayan asibiti da ake a yanzu.
Yanzu a jihar Kaduna da taraban kayayyaki akwai abubuwan da
Kwarai da gaske, ai ku 'yan jarida ne, ku je ku bincika za ku ga abubuwan da ke tafiya, raban kayan asibiti da takin zamani da mai girma gwamna yake ba da kyauta. Halin da aka tsinci kai a yanzu, duk wani shugaba wanda ya fito yana duba bangarori, musamman ɓangaren lafiya, ɓangaren aikin gona, ai ina tunanin cewa ya cancanci kai ba mashi. Akwai bangarori daban-daban, ka san gwamnatin ta zo da manufofinta wanda take so ta aiwatar. So a yanzu haka an fara da maganan harkar noma, harkar lafiya.
To amma inda kake ban gwamnatin jihar Kaduna ko suna cewa kamar jihar babu abin da ake, jihar ta yi tsit, gwamna Uba Sani baya ko.
Bayan da za a ce jihar Kaduna ba a komi, don haka a daidai wannan lokaci, sakamakon cewa shi sakataren yada labaran mai girma gwamnan jihar Kaduna ya tafi takara, ina ganin shine babban dalilin da ya sa jama'a za su ji kamar ba a fitowa ana yada manufofin gwamnatin jihar Kaduna da manya-manya aikace-aikace ne take yanzu haka a ƙasa. Da wannan ne muke kira ga shi mai girma gwamna ya sake samar da jajirtacce kamar yadda wancan ya jajirce a lokacin yana sakataren yada labarai. Muna kira ga mai girma gwamna ya sa wani jajirtacce wanda zai ci gaba da yada manufofin da gwamnatin jihar Kaduna take da su da manya-manya aikace-aikace ne take yi.
Kuna da wani jajirtacce ne a jihar Kaduna da za a sa ya mai gurbi?
Eh, idan ka kalli kamar shi ciyaman na Uba Sani Media Forum, Injiniya Sani Dan Borno, yanayin jajircewan shi da hazakan shi da yanayin da yake bibiyan aikace-aikacen gwamnatin jihar Kaduna, yake kuma fitowa yana yada su domin ya ga cewa jama'a sun fahimci aikace-aikacen gwamnatin jihar Kaduna. Ina tunanin cewa ko da shi aka maye gurbin wancan, ai ina tunanin cewa abubuwa su tafi daidai kamar yadda suka tafi a da.
Kuna jin kun gamsu da takunsa zai iya riƙe wannan kujera ta sakatare da labaran gwamnan jihar?
Ba ni kaɗai ba ma, jama'a da yawa wasu suke ganin cewa kamar ma shine sakataren yada labaran gwamnatin jihar Kaduna, sakamakon yadda ya jajirce domin ya tabbatar da cewa jama'a sun fahimci aikace-aikacen da ake yi.
Da haka kun gamsu idan za a ɗauko irinsu a sa wannan kujera?
Jama'an jihar Kaduna sun gamsu 100% da mai girma gwamna ya jawo ire-iren su, musamman shi ɗin ma ya sa shi a matsayin first sakatare. Da wannan ne ma zan fito in yaba ma ita kwamishinan kuɗi da Injiniya Ciroma bisa jajircewansu da suka yi domin su ga gwamnatin jihar Kaduna tana gudanar da aikace-aikace ba wani tsaiko a ciki, musamman ma idan ka lura yadda take ƙoƙarin ta ga ta jawo 'yan kudancin Kaduna ta hanyar taimaka masu tallafi da take basu da ita da Injiniya Ciroma, domin su tabbatar da cewa mai girma gwamnan jihar Kaduna ya ci gaba da zama a matsayin gwamna har na tsawon shekara 8.
Comrade Nasiru Ibrahim kenan, guda daga cikin 'yan ƙungiyar Uba Sani Media Forum a jihar Kaduna. Mu karkare da kalaman Malam Umar Dan Salihi da ke kara kira ga 'yan kasuwa da ke kasuwanci a tsohuwar Fanteka da su tabbatar sun fito zaɓe a ranar Asabar domin zaɓen shugabanninsu, da yake fatan 'yan kasuwan za su share musu hawaye su zaɓi Alhaji Nasiru Adamu a matsayin sabon shugaban 'yan kasuwa da ke kasuwanci a tsohuwar Fanteka.
Wanda muke ta kira ga al'umma su kwantar da hankali a zauna lafiya, domin Allah ya kai mu ranar Lahadi muna sa rai an dawo uwa ɗaya uba ɗaya, domin tare muke, ba mu da inda ya wuce Fanteka. Duk abin da ka zama a rayuwarka baka da inda ya wuce nan. To saboda haka mutane mu kwantar da hankalinmu. Mutanen nan da muke ta farkar da al'umma ba don wawai don kiyayya ba ne ko don rashin soyayya su ko don wani abu, wallahi ba haka ba ne. Muna ga al'umma ne don rashin irin kyauta wanda suka yi wa al'umma, shi yasa muke ta faɗakar da al'umma, ba wai don kiyayya ba ko don wani abu. Ban neman komai wallahi a tattare da su.
To amma dan Sali, kamar 'yan kasuwa su yi alƙalanci maimakon kullum ka zo ka dinga wasa gurin naka, bayan kuma a baya shi ma an ce ya jagoranci wannan shugabancin kasuwa matsayin mataimaki, ba ganin dukkan wata ce?
A ba kan ja bace, ai kan dai daban-daban, domin wannan bawan Allah kowa ya sani tsawon lokaci da ya gudanar da mulkin shi, shi da Abubakar Miko, wallahi an ga yadda 'yan kasuwar Fanteka suka samu sauƙin rayuwa. Amma wannan ko tsawon lokaci wallahi kowa sai dai kuka.
Kowane ɗan takara na da ƙuduri nasa, to ko naku menene ƙudurci ƙudurcin da kuke fatan idan kun samu nasara za ku yi wa 'yan kasuwa?
Ka gani dai na farko dan walda ne, ba abin da muke kuka da shi sama da wutar lantarki a kasuwar Fanteka. Yau wutar lantarki kaɗai ta samu a Fanteka, wallahi sama da Gurare 20 ma za su amfana.
Ba ganin matsalolin lantarki za a cewa ƙasa ne baki ɗaya?
A wutar lantarki ƙasa ne, amma kowa sun ta siyarwa ce. Da akwai jagoranci na gari a kasuwar Fanteka, wallahi da ba a samu wannan matsala ba. Bayan haka ga rashin tsaro. Ni abin da yasa na fito nake ƙara gaya wa al'umma don su duba cancanta, su gane cewa duk wanda ya mulki shekara 8, wallahi bai buƙatar ya zo
Ana zargin ko kanku 'yan kasuwan ba ku ba shugabannin haɗin kai, musamman in sun fito da tsare-tsare, ko ne kuke fara ruguza waɗannan tsare-tsare da suka zo?
Ba yanda za a yi ka shekara 8 kana gudanar da mulki, wallahi in ka zo ce dai ka ce nayi kaza, nayi kaza. Amma jiya ma ina jin wani ɗan takara daga ciki wai yana cewa zai haɗa ƙwallo, wanda al'ummar kasuwan Fanteka ba abin da muke nema ba kenan, muna neman abin da zamu ci da iyalanmu ne.
Amma ya ƙwallon motsa jiki ne, yana ganin cewa kun jima ba ku fita motsa jiki, kullum neman kuɗi kuke, sai sa ga lokaci ya da za a ɗan motsa jiki saboda a samu ƙarin ƙarfin lafiya.
Baban gida, mutum yana Fanteka sama da shekara 70, shekara kaza, ka duba yanayin rayuwa da ake ciki. Wani fa leburanci yake, wani dako yake yi, wani gashi nan da dama. Ko ni abin da yasa ka ji ina ta wannan magana, an karɓa kuɗi na na farko, bayan haka an zo an karɓi kuɗin gadi ina biya. Kaga ko dole ina da damar da zan fito ne magana. To shi yasa muke ƙara faɗakar al'umma duk cikin wa'annan abubuwan. Ba zan ce maka yau an yi aikin naira 300,000 ba a Fanteka da irin kuɗaɗen mu. Shi yasa tunda sun ce wai wahala suke, ba a samu, ba a kaza, ba a kaza, shi yasa muka ce su ba da dama wani ya gwada. Kaga in wani ya gwada shi ma muka samu irin wannan, to kaga an riga an yanka musu hanzari, za mu ce eh, da magana gaskiya wahala ake. To shi yasa muke ƙara gaya wa al'umma su gane wa'annan mutanen ba su cancanta ba. Mu da muke neman mulki, su yi haƙuri, in sun ga kalaman mu yayi zafi su yi haƙuri, wani mulki muke, ita siyasa haka tsarin ta yake. To shi yasa muke ƙara gaya wa al'umma su duba cancanta. Alhaji Nasiru da 'yan kwano shine ya cancanta, domin ba mu iya juya shi. Akwai waɗanda muke jin raɗe raɗe wasu masu kuɗi suna ƙoƙarin juya al'umma. To gaskiya su gane cewa ba kasuwa bace a gaban su. Alhaji Nasiru na 'yan kwano domin shine zaɓin mu, shi al'umma suke so, kuma gwamnati al'umma take so, domin zaɓen da zamu tunkara na gaba insha Allah.
Malam Umar Dan Sale kenan.
Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
Kuma da haka muka ƙarshen wannan shiri na kowane gauta, a madadin kafata na abokan aiki, Baban Gida Aliyu Abdullahi nake cewa mota lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.